Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da safiya, da fatan mun tashi lafiya. Kada da ku manta kuna AK Arewa Computer, AK Arewa Computer. So kamar yadda mutane suka ta bayan bayani kwana 2 ba ma zuwa mai musu update musamman akan cryptocurrency. Lalle kam dole na gaya muku dama ko trading za ku kuma ku kula da kuɗin ku. Ku kula da kuɗin ku. Akwai wani analysis da muka taɓa a baya, muka cewa mutane da yawa ma suna ta bayanin cewa Bitcoin zai iya kaiwa 15K, 13K, 14 to 15. To gaskiyar lamari har yanzu ba a fita daga diyan market ba. Shawarar zan baku anan shine ba, in dai ka san kai dole sai kai trading, kai traders ne, kana trading ba, to abu da nake so da kai anan gurin, to ko me za ka yi ka dinga yi kana kula da kuɗinka. Anytime, kowane lokaci abu zai iya faruwa. Shi wannan Bitcoin zai iya kaiwa 15 to 13K. Kun gane? Kawai dai abubuwan ne da suke gasu nan ne dai za ka ta jin abubuwa iri-iri. Kawai dai abin da za ka yi a nan gurin ba, musamman in ya dai tashi za ka iya trading. Trading za ka iya yin trading. Ka siya tun yana 20 to 19 ya kai 22. Dama na gaya muku ya kai 25, in ya breaking irin 27, kuma 27 ɗin in ya je da ƙarfinsa da volume ba tare da wasu matsala ba, to Bitcoin zai fasa kai wancan abin, wancan zai breaking down wancan analysis da muka yi. So amma in dai bai kai wannan lokacin ba, to gaskiyar lamari yanzu ba shawarar zan baku ko wallahi ku kula da kuɗin ku. Sab anytime kasuwa ta ƙara yadda kasuwa ta kashe mutane, a ce ta sake kashe mutane kuma baka da wani information, ya abin zai kasance. Don haka dai kawai dai insha Allah very soon idan za mu shiga bull market za mu iya zuwa muku bidiyo very soon insha Allah.